Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Babu yajin aiki, ASUU sun jero matakai biyu da za su ɗauka a kan biyan su rabin albashinsu. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. 'Yan ƙungiyar ASUU za su shiga zanga-zanga da nufin nuna wa gwamnatin tarayya rashin jin daɗin su. Gwamnati ta biya malaman jami'o'i albashi rabin wata a Oktoba saboda suna yajin aiki ba su shiga ofis ba. ASUU ta ce za ta yi zanga-zanga kuma a tsaida karatu a jami'o'i saboda zabtare musu albashin da aka yi. Ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a a Najeriya tana shirin yin zanga-zangar lumana a faɗin Najeriya domin nuna wa gwamnatin ƙasar fushinta. Ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a a Najeriya tana shirin yin zanga-zangar lumana a faɗin Najeriya domin nuna wa gwamnatin ƙasar fushinta. Jaridar Punch ta rawaito da ya nuna cewa malaman jami'a da suka yi zanga-zanga na kwana guda saboda rashin hana su albashin da gwamnatin tarayya ta yi. Gwamnatin tarayya ta ɗauki tsarin babu aiki babu albashi ga malaman da suka shiga yajin aiki. Wannan matakin ya fusata 'ya'yan ƙungiyar na ASUU. Za a gudanar da wannan zanga-zanga ne a jami'o'in gwamnatin da ke jihohin ƙasar nan. Ana sa ran a ga malaman da ke cikin ƙungiyar sun hau tituna. Hakan yana nufin a ranar da za a yi wannan zanga-zanga ta lumana ba za a koyar da ɗalibai ba, babu malamin jami'ar da zai shiga aji domin ba da darasi. Wani ɗan majalisar ƙoli wato NEC ta ƙungiyar ASUU ya shaidawa Punch wannan lokacin da ya zanta da manema labaran a ranar Lahadin da ta wuce. Malamin jami'ar yake cewa kowace makaranta za ta shaida ranar da za ta yi nata zanga-zangar, ba a lokaci ɗaya za a ƙaure da zanga-zangar ba a Najeriya. Za mu yi zanga-zanga, kowane reshe zai zaɓi ranar da zai yi. Ya kamata gwamnati ta fahimci mu ba ma'aikatan wucin gadi ba ne mu. Shugaban ƙungiyar ASUU na reshen Jami'ar Lagos, Dr. Dele Ashir, ya tabbatar da cewa za su yi nasu zanga-zangar ne a ranar Talata 15 ga watan Nuwamba. Wasiƙar da ƙungiyar ASUU ta fitar ya nuna cewa ana gayyatar duk masu ruwa da tsaki zuwa wajen zanga-zangar a ɗakin taro na Julius Berger a gobe. Jaridar Tribune ta iya tabbatar wannan rahoto a yammacin Lahadin nan. Har zuwa yanzu shugaban ASUU na ƙasa baki ɗaya wato Farfesa Emmanuel Osodeke bai yi bayanin matsayar da uwar ƙungiyar ta ɗauka ba tukunna. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, kada ku manta a mana subscribing kuma a danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.